Ƙofar rago Iran ta shirya musu, yayin da manazarta masana fikira suka tabbatar da gano waɗannan al'amari na ɓangarori da dama na ƙasar Iran. Ba fasa kai wannan farmaki suke ba, canza lissafi suke yi sakamakon waɗanda suke ba su bayanan sirri, waɗanda suka tabbatar musu akan cewa su kai wannan farmaki akan wajaje guda 54 za su yi nasara, kuma su daga baya suka dawo suka tabbatar musu da cewa ko sun kai wannan farmaki ba za su yi nasara ba, yayin da wasu ƙasashe su ma suka ba su bayanai kamar haka. Saudiya, Qatar, Oman, Dubai, North Korea, China da Rasha sun gargaɗi Amurka akan ko ta kai wannan farmaki a jiya ba za ta yi nasara ba, don haka Amurkan ta lafta gagarumin takunkumai akan jami'an Iran guda 18 da kuma mashigar kuɗaɗe na Iran da take samu, wanda hakan zai ja gagarumin matsalar tattalin arziki ga 'yan ƙasar sakamakon harinta bai yi nasara ba. Duk da takama da gungun masu fikira, masu basira da masu fasaha da hatsabibai ta ɓangaren na'ura da masana sararin samaniya da masana tsaro na ƙasa, ruwa da na sararin samaniya sun gama tunaninsu, sun gama lissafawa a jiya akan cewa wannan farmaki ba zai yi akan Iran ba, sakamakon ko ƙofa ɗaya Iran bata bari ba akan ɓangarori 54 da ita ƙasar mamaya da ƙasar Amurka suke so su farmaka a ƙasar Iran. Gabaki ɗaya Iran ɗin ta ɗinke su. Ƙofar ragon da Iran ta shirya musu shine gagarumin kayan farmakin birnin kayan farmaki na ƙarƙashin ƙasa na Iran, duka suna kallon ƙasashen yamma. Da sun kuskura sun yi wannan farmaki, da sun sha mamaki. Wani al'amari ya faru ne sakamakon shiri da ƙulli da aka shirya wa ƙasar Iran. Lallai jiya da an sha kallo, saboda mafiya yawan ƙasashen duniya sun gano mummunan tanadin da Iran ta yi wa ƙasar mamaya da Amurka. Babu wata ƙofa wanda dama ce wanda za su yi amfani da ta kai ma Iran farmaki a jiya. Shi yasa suka fasa. Sakamakon duk wani muhimman al'amari na wajen da suke ƙoƙarin farmaka, aƙalla waje guda 54 ka Iran ta kulle su a daren jiya. Da wace fasaha da wace basira Iran ta yi amfani har yanzu ba a bayyana ba, yayin da ƙasar Rasha da ƙasar China suka yi gagarumin gargaɗi, suka kira shi da gargaɗin ƙarshe ga Amurka da kuma ƙasar mamaya cewa wannan farmaki ko da sun kai ba za su samu nasara ba, kuma muddin in suka yi kuskuren kaiwa, to gagarumin abin da zai faru ta ɓangaren Iran ba za su iya misalta shi ba, kuma ba za su hana Iran ɗin ɗaukan gagarumin mataki da ta shirin ɗauka ba. So don haka Amurka ta ji wannan haushin martani da suka mayar mata, yasa kuma farmakin bai ci nasara ba, suka zaɓi labtawa ita Iran ɗin wani gagarumin takunkumai akalla guda 18 akan jami'anta da wasu hanyoyi na kuɗaɗe a wani sabon yunkuri na ƙoƙarin raunata tasiri da bukalin Iran ɗin. Wannan gagarumin al'amari ne yayin da sabon takunkumai da Amurka ta kakaba wa jami'an Iran guda 18 da wasu hanyoyi na kuɗaɗe ya nuna cewa rikicin siyasa da ɓangaren tattalin arziki ya tsananta a ɓangaren ƙasashe guda biyun, kuma al'amarin yana ƙara juyawa zuwa wani al'amari. Wannan mataki ba kawai sabon abu bane, sai dai yana cikin tsari na matsin lamba mai tsauri akan Washington da ta ɗauka akan Iran, domin tana amfani da wannan ne domin tauye ikon gwamnatin Tehran. Amurka tana zargin cewa waɗannan jami'ai na cibiyoyin kuɗi suna taka rawa wajen kaucewa takunkumai da aka riga da aka sanya da kuma tallafawa ɓangaren shirye-shirye na soji da tsaron ƙasar da kuma ƙarfafa tasirin Iran a yankin Gabas ta Tsakiya. Tasirin wannan al'amari ga tattalin arziki: wannan takunkumi yana iya ƙara raunata darajar kuɗin Iran da kuma takaita mu'amalar bankuna ta ɓangaren kasuwanci da kuma ƙara matsin rayuwa ga al'ummar ƙasar. Domin matsawa al'umman ƙasar shi zai jawo su fito su yi babban bore a ƙasar, yadda za ta kawo kifar da gwamnatin Sayyid Ali Khamenei da kuma sauran jagororin ƙasar. Kuma ya kuke ganin waɗannan gagarumin al'amura, yayin da Hausawa suke cewa idan hagu ta yi sai a koma dama, yayin da Iran suka zaɓi lafta gagarumin takunkumai akan jami'an ƙasar Iran ɗin kafin su samu wata dama da su ƙara kai farmaki? Hakan jarumta ce ko akasin haka? Ku faɗa mana ra'ayoyinku a comment section. Kada ku manta ku mana sharing, like da comment. Wannan rahoto yana zuwa daga Hausa Global News.